Assalamu alaikum. Da farko za mu so mu ji cikakken suna.
A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir. Sunana Dr. Yusuf Abubakar daga Saminaka.
To, akwai wani darasi da kake ganin ya kamata al'umman nan su samu daga wannan sadaukar da rai da waɗannan mutane suka yi wanda ake tunawa da shahadansu a wannan rana?
Eh, ai darussa ɗin suna da yawa. Kaga dai a farko dai shi ɗan adam ba abin da ya fi buƙatuwa, ba abin da yake da ƙima da tsada kamar rayuwa, kamar rai. Saboda haka kuma ana ba da rai ne ga abin da shi kuma ya fi ran ƙima. To saboda haka wanda zai iya ba da ransa a kan wani al'amari, to za ka gane cewa shi wannan al'amarin da ƙimansa da darajansa bai da misali. Saboda haka kenan sadaukarwa a wannan tafarki ɗin ta addini yana nufin cewa kenan shi wanda ya yi wannan sadaukar da ran yana da yaƙini a kan cewa abin da ya ba da ran saboda shi ya fi ran muhimmanci. Saboda kaga kenan za ka ga da yawa, na'am, mutane da yawa suna sadaukar da ransu akan abin da ma ba su san me ma'anansa ba. Misali kamar wanda suke sadaukar da rai akan siyasa ko abin da ya kama da haka. Kaga su kansu ba su da yaƙini akan abin da suke. Amma mu ta ɓangaren mu, saboda mun shiga makarantar Imamu Husaini ne, kuma abin da Imamu Husaini ya koya mana shine almautu lana ada. Mutuwa al'ada ce. Saboda haka karama mafi girma shine shahada. Saboda haka duk wanda ya shiga wannan makarantar na Imam Husaini za ka samu cewa a wannan tafarkin duk abin da zai same shi yana murna ne, ba baƙin ciki ba. Kuma za ka samu hatta 'yan uwan wanda abin ya sama, na'am, za a zub da hawaye saboda ita zuciya akwai tausayi. Don misali lokacin da Ibrahim ɗan gidan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, an ga manzon Allah yana hawaye, aka tambaye shi aka ce, ya ce, "A to ai zuciya dama tana abin nan, wannan tausayi ne ba wani abu ba." So saboda haka akwai darussa da dama wanda ya kamata cewa mu ɗauka dangane da abin da ya shafi shahada da mahimmancin shahada ɗin. Shine ta hanyarsa ne kawai ƙima da darajar al'umma za ta dawo. 'Yanci ainihin da abin da yake da alaƙa da wannan ta hanyar shahada ne kawai za a iya samuwa da wannan, wanda babu wata hanya sai ita. Da akwai wata hanya da ta wuce wannan, to da mun gani Imamu Ali ya abin nan da Imamu Hussein alaihi salatu wassalam.